هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله؟
أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 8 ga watan Safar, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shi ya daidai da 16 ga watan tara shekara ta 2021 miladiya na haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Don ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba. Idan ba a manta ba, satin da ya wuce mun tsaya a daidai aya ta 86 zuwa da 7 ko abin da ya kama da haka. Muna cikin bayani kuma lokaci ya yi, da haka za a ɗan maimaito bayanan da aka yi a wajen insha Allahu, sai Alaramma ya biya mana aya ta gaba don mu ci gaba inda muka tsaya. Idan ba a manta ba, a karatun baya da muka yi, Malam ya biya mana inda Annabi Ibrahim alaihi salam ya roƙi Allah cewa waje alli lisana sidiqin fil akhirin. Ma'ana Annabi Ibrahim ya roƙi Allah ya ce, ya Allah, na roƙe ka ka sanya min ambato wanda yake mai kyau a waɗanda za su zo a nan gaba. Waɗanda za su zo a nan gaba ana nufin irin mu, irin waɗanda suka rayu kafin mu a baya, tun daga zamanin abin da ya biyo bayan Annabi Ibrahim na Yahudawa da Nasara da abin da ya kama da haka, sannan har zuwa tashin kiyama kenan. Shine lisana sidikin fil akhirin waj'alni min warathati jannatin na'im. Sannan ya roka cewa Allah ya sanya shi cikin waɗanda za su zamto sun gaji aljannan ni'ima. Waghfir li abi innahu kana min ad-dallin. Ya roka Allah ya gafarta wa mahaifinsa domin mahaifin ya kasance cikin batattu, mana cikin kafirai ko mushrikai waɗanda ke haɗa Allah da waninsa. Ya ce wala tukhzini yawma yub'athun. Annabi Ibrahim ya ce ina roƙonka ya Allah kada ka kunyata ni yawma yub'athuna, a ranan da za a tashi bayi. Asalin yadda zancen yake dama yawma yub'athun ay yawma yub'athuna al-ibad, ranan da za a tashi bayi kenan, ita ce ranan tashin kiyama. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Da haka malam zai biya mana wala tukhzini yawma yub'athun. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تخزني يوم يبعثون.
Na'am.
يوم لا ينفع مال ولا بنون.
Baya gaban Rabbil alamina, ya Allah kada ka kunyata ni a wannan ranar. Wace irin rana ce wannan? Yace yawma la yanfa'u malun wala banun, a rana ce wadda take dukiya da 'ya'ya ba su da amfani da za su taimaki ko su amfana wa mai su a gaban Allah a wannan ranar. Illa man ata Allah bi qalbin salim. Idan kaga mutum ya samu wani taimako a wannan rana, to ya je gaban Allah ne bi qalbin salim, da zuciya kubutacciya, zuciya wacce take tsarkakakka, zuciya wacce take babu ha'inci ko munafunci a cikinta, babu wata sifa wacce take ta dasisa a cikinta na abin da yake da alaka da munafunci ko kafirci ko abin da ya kama da haka. Ita ake kira da kalbun salim, zuciya wacce take kubutacciya, warkakkiya, wadda babu wani nifaka a cikinta, babu gilli a cikinta, babu hikidi a cikinta. Wannan ita ce kalbun salim. Waɗannan ayoyin da Annabi Ibrahim ya roƙa su ne cikon addu'o'i da Annabi Ibrahim ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Ya roƙi Allah ya ce, Allah kada ka kunyata ni a ranar tashin kiyama. Wannan alkhizyu da ya ce wala tukhzini yawma yub'athun, Alkhizyi a Ƙur'ani ya zo da babuka guda biyu ne. Akwai alkhizyi a nan duniya, akwai alkhizyi a gidan lahira. Ubangiji subhanahu wata'ala ya siffanta wasu bayi cewa tun a nan gidan duniya sun samu matsala, Allah ya kunyata su a nan duniya. Kazzaba alladhina min qablihim fa'atahumul azabu min haythu la yash'urun fa'adhaqahumullahu alkhizya fil hayatid dunya. Tun a nan duniya Ubangiji ya ɗanɗana musu kunya. Mutum ya ci mutuncin manzan Allah, shi a tunanin shi ya tsira, a samu wani ya sharara masa mari. Mutum ya tozarta ɗaya daga cikin sahabbai na manzan Allah, a samu wani ya sharara masa mari, tun a gidan duniya bai bar duniya ba. Wannan abu ne wanda yake ya sha maimaituwa. Da haka Annabi Ibrahim ya roki Allah cewa la tukhzini yawma yub'athun. Ubangiji ya ce fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaq wa qalu man ashaddu minna quwwa awalam yaraw anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa wa kanu bi ayatina yajhadun fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayyamin nahisatin allati linudhiqahum azab al-khizyi fil hayati dunya. Dan a dandana musu azaba, a kunyata su tun a nan gidan duniya. Wal azabul akhirati akhza, amma sai dai azaba ta gidan lahira ita tafi kunyatarwa. Wahum la yunsarun, kuma babu wanda zai taimake su a gaban Allah. Haka Allah ya ce falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum, sai ce azabal khizyi fil hayatid dunya wa matta'nahum ila hin. Kaga wannan alkhizyi a gidan duniya kenan. Sannan akwai babban alkhizyu shine a gidan lahira. Allah ka tsare mu da shi. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasulahu fa anna lahu nara jahannama khalidan fiha, sai Allah ce dhalikal khizyul azim. Duk wanda ya shiga azaba ta gidan lahira, to ai wannan shine ya kunyata, kunyata wacce take mai girman gaske. Thumma yawmal qiyamati yukhzihim wa yaqulu aina shuraka'i alladhina kuntum tushaquna fihim. Kaga ranar tashin kiyama kenan. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Sai ya ce rabbana innaka man tudkhilin nara, ya ce faqad akhzaytahu. Ya Allah, duk wanda ka sa shi a wuta ya kunya ta kare. Wa ma lidh-dhalimin min ansar rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina shi yawmal qiyamah. Ya Allah, kakka kunyata mu ranar tashin kiyama. Mu ma muna roƙon Allah, Allah kakka kunyata mu ranar tashin kiyama. Innaka la tukhliful mi'ad. Haka wata aya Allah yana cewa innal khizya al-yawma was-su'a 'alal kafirin. Wannan al-khizyi din yana tabbata ne ga kafirai. Dan haka Annabi Ibrahim ya roƙi Allah ya ce ya Allah kakka kunyata ni ranar tashin kiyama. Hadisi ya zo cikin Sahihul Bukhari daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce yalqa Ibrahim abahu Azara yawmal qiyama. Ranar tashin kiyama Annabi Ibrahim alaihi salam zai haɗu da mahaifin shi a filin alkiyama. Idan ya haɗu da mahaifin, shi mahaifin yana sanye da tufafi, amma na shi Annabi Ibrahim yana sanye da tufafi, amma mahaifin yana yanda kowa yake. Ka san za a tashi ba sutura ranar tashin kiyama. Kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu, Allah ya ce wa'adan alaina, wannan alƙawali ne da muka ɗauka wa kanmu, inna kunna fa'ilin. Manzo Allah ya ce da Aisha ranar tashin alkiyama yuhsharun nas hufatan uratan ghuralan, za a tashi mutane kaciya ma ba su da shi, za su tashi tsirara. Kama bada'ana awwal khalqin nu'iduhu. Aisha matan manzon Allah ta ce ya manzon Allah, ar-rijalu wan nisa Fi makanin wahid. Manzo Allah maza da mata a wuri ɗaya tsirara. Manzo Allah sai ya kalli Aisha, ce ya Aishatu, al'amru ashaddu min zalik. Lamarin tashin kiyama ba maganar sutura ake ba, magana ya wuce maganar wai wani ya kalli tsaraicin wani, ba maganar tsaraici ake ba. Wannan kowa yana ta kan shi ne a wannan rana. Haka Annabi Ibrahim zai haɗu da mahaifinsa. Idan ya haɗu da shi, sai mahaifin ya ga Annabi Ibrahim ɗansa cikin karramawa, sai ya biyo shi. Idan Annabi Ibrahim ya ga mahaifin shi, sai ya kama hannun shi, ya je da shi gaban Allah a filin alkiyama, ce ya rabbi innaka wa'adtani, ya Ubangiji ka mun alkawali ba za ka kunyata ni ba yau. Wace kunyatawa tafi a ce mahaifi wanda yake al'ab'ad, mafi nisanci, dan bai karɓi dawata ba na sani, a ce an sa shi a wuta, ina annabin Allah Khalilullah. Sai Ubangiji ya ce da Annabi Ibrahim, mahaifinka ya mutu bai musulunta ba, don haka maganan gafara ba za ta shafe shi ba. Annabi Ibrahim ya ce ya Ubangiji ka mun alkawali ba za ka kunyata ni ba a yau. Ana cikin wannan yanayi, a wata ruwaya aka ce lokacin da Annabi Ibrahim ya haɗu da mahaifin, zai kalle shi ya ce alam aqul laka alla ta'asini, a gidan duniya ba sai da na ce kada ka saba min ba, sai da na faɗan ma wannan maganar, ba sai da na faɗan ma ba. Ya ce al-yawma ko fal-yawma la a'sik, ya ce wallahi yau ba zan saba ma ba, ko me ka ce haka za a yi. Lokaci ya wuce, wala tahina manas, ba a gyarawa a gidan lahira ya yan uwa, a nan ne ake gyarawa. In ka ga gaskiya kakka yaudar kanka ka bita, kakka tsaya ka yaudar kanka. In dai ka ga gaskiya wallahi ka bita. Ko shekara 20 kai ko 30 kan bata ko kuskure ko baka gane ba, wallahi in ka ga gaskiya ka gane gaskiya ce, kama kanka alam nashara ka bita kawai. Duk abin da za a yi, fatan ka ka haɗu da Allah lafiya, zaman lafiyanka kenan. Kakka biye Masar rai, kakka biye ma zuciyarka ko shedan. Annabi Ibrahim in yi ma Ubangiji wannan roƙo, a lokacin mahaifin yana riƙe, aka ce da mayafi ko riga ta Annabi Ibrahim, sun taho saboda taron mutane kai ya ɓace mai. A lokacin nan sai Allah ya musanya suran mahaifin Annabi Ibrahim zuwa ga wata dabba mummuna. Wasu suka ce namijin kyarkeci, wasu suka ce kura namiji. Sai a mai da shi kuma ya zamto mutalaffik, ma'ana ya ƙazanta a jikin shi sosai, ko dai da jini ko tabo ko abin da ya kama da haka. Sai a ce ma Annabi Ibrahim, ma za ta taƙadamaika, mai ke ƙasan ƙafarka, ma'ana mai ke kusa da ƙafarka. Annabi Ibrahim da ya waiga ya ga wannan halittar, sai ya nemi a matsar da shi, bai son ganin wannan halittar, sai a ɗauke shi a wuce da shi. A ce mahaifinka ne, ya ce a'a shi ba mahaifin shi ba ne wannan, shi kenan rabuwarsu kenan. Kuma a gidan aljanna Allah ba zai taɓa sanya wa Annabi Ibrahim tunanin mahaifin ballantana ya dinga samun damuwa ba, dan a aljanna ba damuwa. Wannan sai bayi zuwa ga mahaifin Annabi Ibrahim yana matsayin annabi babba, amma ga ruwayoyi da ayoyi na Alƙur'ani sun tabbatar ya mutu ba musulmi ba, kuma suka tabbatar da cewa mahaifin shi ba zai shiga aljanna ba. Wannan ya kawo magana wacce take ana yawan magana kan abin da ya shafi mahaifa na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malamai sun kasa zantuka gida huɗu dangane da Abdullahi mahaifin manzon Allah, Aminatu mahaifiyar manzon Allah. Maganganu huɗu suka yi. Magana ta farko, akwai malaman da in ka musu magana mahaifan manzon Allah ina matsayin makomarsu, za su ce ba ruwansu da wannan matsalar. Ka je ka tambayi wani malami, ba ruwansu, su ba za su shiga wannan yaran ba. Wannan kaso na farko kenan, sun zauna lafiya. Kaso na biyu suka ce za su ba da amana ta ilimi, mahaifan manzan Allah suna aljanna. Me hujjaku? Suka ce ai Allah ya tashe su kuma sun yi imani da manzan Allah, don haka za su shiga aljanna. Aka ce ina ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi haka? Suka kawo ruwayoyi wanda malaman hadisi sun ce dukkanin ruwayoyin ba su inganta ba. Inda ana magana inganci ba su inganta ba.
Irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah duk sun ce waɗannan ruwayoyin ba su inganta ba. Irin su Ibn al-Qayyim, ɗalibin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, da Bin Baz da Sheikh Muhammad Ibn Salih al-Uthaymin da ire-irensu sun ce ruwayoyin duk ba su inganta ba. Don haka abin da ya inganta shine malamai kaso na uku suka faɗi, suka ce lallai mahaifan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za su shiga wuta ne. Me hujjar su? Suka ce ga hadisi nan cikin Muslim. Wata rana wani ya zo cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, aina abi? Ya ce, ya manzan Allah, wai mahaifina ina yake, a wuta ko aljanna? Mana manzan Allah ya ce yana wuta. Da ya juya sai kaman kwalla tana so ta fito, ya tafi. Manzan Allah sai ya kira shi, sai ya ce da shi, inna abi wa abaka finnari, da nawa mahaifin da naka duk suna wuta, kada ka ɗauka wani abin damuwa ne. Ma'ana kamar Annabi Ibrahim, kasancewar mahaifin shi ya shiga wuta ya taɓa mutuncin shi? Ƙur'ani gashi ya faɗi. Kai a matsayinka na ɗalibin ilimi musulmi, ba a zuciya za ka yi amfani da ita ba. A'a, ko dai ka ce na shiga sahu na farko na malaman da ba ruwansu da wannan matsalar, ko kuma ka ce ka shiga sahu na biyu na waɗanda suke ganin 'yan aljanna ne, ko ka shiga sahu na uku duba ga dalilan da ake ƙoƙarin kafawa. Sai magana ta huɗu, wasu suka ce mahaifan manzan Allah ba su wuta ba su aljanna. Aka ce kamar ya ba su wuta ba su aljanna? Suka ce ai sun rayu ne a lokacin fatara. Allah kuwa ya faɗi a Ƙur'ani cikin suratul Ma'ida, ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fataratin min ar-rusul. Manzan Allah ake magana a wajen, aka ce ya zo a lokacin fataratin min ar-rusul, lokacin fatara ne, ba annabi a lokacin, ilimi ya ɓace, ba ɗan saƙo. To mahaifiyar shi kuma ta rasu yana da kimanin shekaru 6. Mahaifin shi ya rasu shi ma dai a lokacin fataran kuma yana ciki. To da haka suna cikin fatara. Sai a koma a ga me Allah ya ce, me manzan Allah ya ce dangane da waɗanda suka rayu lokacin fatara. Aka ce waɗanda suka rayu zamanin fatara, ranar tashin kiyama Allah zai tashe su da su da mahaukata, mutanen da suka rayu a nan duniya ba su da isasshen hankali, da mutanen da suka rayu su Kirista ne, ma'ana sun rayu ba a gidan musulmai ba, amma kuma sun mutu kafin su balaga. Yaron Kirista amma ya rasu kafin ya balaga, ka gani in aka sa shi a wuta wannan ba ya adalci ba, kuma ba za su sa shi a aljanna ba. To da haka irin waɗannan sai Allah ya tattaro su da waɗanda suka rayu a garin da su tun da suke ko sunan Muhammadu Rasulullah ba su taɓa ji ba, haka suka rayu, ko Ƙur'ani ba su taɓa gani ba su. Akwai ƙasashen ko yanzu ko babu? A nan Najeriya har yanzu akwai ƙauyukan da ake ganowa, a ce har yanzu ma aka gano akwai mutane a wajen. Da irin waɗannan sai Allah ya haɗa su, sai musu jarabawa a filin alkiyama. Wanda ya ci jarabawar aljanna zai wuce, wanda bai ci ba wuta zai wuce. Da haka mahaifan manzan Allah sun rayu lokacin fatara, da haka suna cikin waɗanda za a majarabawa ne. Wannan shine kaso huɗu na zantukan. Ya rage gare ka a matsayinka na ɗalibin ilimi, sai ka duba kuma ka je ka ƙara bincike kai ma. Ni dai na ba ku su a matsayin amana ta ilimi. Allah ya sa mu dace. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun. Ranan da dukiya da 'ya'ya ba su amfanar mai su. Ranan da dukiya da 'ya'ya ba za su amfani mai su ba a gaban Allah. Ma'ana idan kai mai kuɗi ne a gidan duniya, sai ka je ranar tashin kiyama gaban Allah, ba wanda za ka magana cikin mala'ikun Allah ka ce ni ne wani a lokacin rayuwata a duniya, ni ne attajirin nan wani. Ba su san wannan yaran ba. Ba su san wannan yaran ba, ba za su fahimce ka ba. Ko ka ce ni ne wanda ke da 'ya'ya guda 50 ko 70 ko 100 ko wani adadi na 'ya'ya, la, ba zai yi aiki ba. Ubangiji kuma ya tabbatar da cewa dukiya da 'ya'ya ɗin ba za su amfani mai su ba a gaban shi. Kaɗan daga cikin ayoyin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa haka, ya ce thumma radadna lakum al-karrata alaihim wa amdadnakum bi amwalin wa banin. A gidan duniya kenan. Waja'alnakum akthara nafira in ahsantum Sai ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha, ma'ana li anfusikum din da yake nan. Da haka a gidan duniya ne wannan. Haka Allah ya ce wala tuti kullu hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim. Li sai an kana za malin wa banin, saboda ya ga yana da dukiya da yaya. Idza tutla alaihi ayatuna sai qala asatirul awwalin. Kaga a nan gidan duniya kenan. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce zarni wa man khalaqatu wahida waja'altu lahu malan mamduda. Kaga a gidan duniya ne shi ma. Almalu wal banuna ce zinatul hayatid dunya yawma la yanfa'u malun wala banun. Wannan a gidan lahira ne. Illa man ata Allah bi qalbin salim. An ka tsallake a wannan ranan ba dukiya bace, ba 'ya'ya ba ne. To dukkaninmu a nan kuma tambaya za ta zo mana. Idan mutum yana da 'ya'ya a nan gidan duniya sai suka aikata aikin alkhairi, shin ba za su amfane shi a gidan lahira ba? Idan mutum yana da dukiya sai ya ciyar da ita cikin aikin Allah a nan duniya, ba za ta amfane shi a lahira ba? To me ake nufi da wannan maganar? Yawma la yanfa'u malun wala banun. Manzo Allah hadisi yana cewa idza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min thalath: sadaqatun jariya aw ilmun yuntafa'u bihi aw waladun salihun yad'u lahu. Kaga manzo Allah ya ambaci dukiya da 'ya'ya cewa in mutum ya aikata aikin alkhairi za su ci gaba da amfana shi a lahirar shi. To kenan an kore rashin amfanin dukiya da 'ya'ya a wannan aya a wata ma'ana, amma kuma a wata ma'ana akwai inda 'ya'ya da dukiya a ranar lahira kuma za su iya amfani din. Wanda ya ba yaran shi tarbiyya a nan duniya suka zama mutanen kirki, suka aikata ayyuka na gari, a ranar tashin alkiyama idan ya shiga aljanna, su ma yaran suka shiga aljanna, sai ya zamto manzo Allah ya faɗi a hadisi yake cewa lokacin da Allah yake cewa fi jannatin aliya, manzo Allah yake cewa inna lil jannati ko inna fil jannati mi'atu daraja. A gidan aljanna akwai mataki mataki, daraja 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 100 ne. Ma baina kullu darajatin kama baina samai wal ard. Kowace daraja tsakaninta da ta samanta kamar yadda muke kallon sama, daraja ta biyu kenan. Waɗanda ke cikin daraja ta biyu su ma suna kallon 'yan can sama, haka sai an je hawa 100. To sai ya zamto cewa yaron yana daraja ta 50, mahaifin yana daraja ta 20. Amfani zai tabbata a nan. Allah ya faɗi a Ƙur'ani ya ce wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqana bihim dhurriyyatahum. Ma'anan ayar malamai suka ce abin da ake cewa wanda ya aikata aikin alkhairi a nan duniya, yaran shi ma suka aikata aikin alkhairi, to ranar tashin kiyama in ya shiga aljanna sai zamto yaran sun fi shi sama, to za a janyo matsayin shi shi ma a kai shi matsayin 'ya'yan shi, saboda asalin 'ya'yan shi daga shi ne. Aikin da suka aikata sakamakon tarbiyyar da ya ba su ne. Da haka yake da kyau mutum ya kula da tarbiyyar 'ya'yan shi sama da yadda yake kulawa da abincinsu da ruwan shansu da suturarsu. Akwai wanda idan lokacin idi ya zo ko lokacin sallah ya zo zai iya yin hidimar 200,000 a gidan shi na suturar 'ya'ya kawai. Amma an ka koma babin iliminsu da tarbiyyarsu nawa yake kashewa, wannan bai dame shi ba. Wannan kuskure ne. Allah ya sa mun gane. Da haka ashe dukiya da 'ya'ya za su yi amfani a wani babi a gidan lahira, akwai kuma inda ba za su yi aiki din ba. Shine illa man ata Allah bi qalbin salim, sai wanda ya zo wa Allah subhanahu wa ta'ala da zuciya wacce take salim, kubutacciya, tsarkakakkiya. Ibn al-Qayyim a cikin littafin shi Igasatul Lahafan yake cewa zuciya malamai sun kasa ta gida uku ne. Akwai zuciyar da ake ce mata qalbun salim, akwai zuciyar da ake ce mata qalbun mayyit, matacciyar zuciya, Allah ka raba mu da ita. Akwai zuciya kuma ta tsaka-tsaki, ita ce qalbun saqimun, suna kiranta da suna saqim, sukan ce mata kuma marid. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Da haka akwai zuciya salim, akwai saƙim, akwai kuma marid. Da haka waɗannan zukatan da ake ambata, mummunai bayan Allah suke da zuciya salima, kafirai suke da zuciya wacce take matacciya, munafukai kuma su ne 'yan tsakiya, su zuciyarsu akwai cuta a cikinta. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada wa lahum azabun alimun bima kanu Yukadhibun ko bima kanu yakdhibun. Da haka malamai sun yi saɓani mai yawa dangane da me ake kira da kalbun salim. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa idan ka ji an ce kalbun salim, ya ce abin da ake nufi da shi shine zuciya wacce ta mutu tana mai shaida babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, kuma manzan Allah Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzan Allah ne. Wannan ita ce zuciya salim. Haka Abdullahi dan Abbas ya ce. Haka Imamu Sa'id bin Musayyib yake cewa kalbun sahihun ake nufi, ingantacciyar zuciya kenan, ita ce ake ce ma kalbun salim. Haka Urwa ibn Zubair yake cewa alqalbu salim ita ce zuciyar da Allah ta kuna la'anatun, zuciyar da ba ta zagi, ba ta zagin abu, ba ta la'anta abu. A'a, ita in ta ga abu, walaula iz dakalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Haka Imamu Dhahhak yake cewa kalbun salim huwa al-khalis, ita ce zuciya wacce take tsarkakakkiya, ga Allah take abinta ba ga wani ba, ba ta yi dan wani. Haka Al-Hasan al-Basri yake cewa kalbun salim huwa al-qalbu alladhi salima min ash-shirki, ita ce zuciyar da ta kuɓuta babu magana shirka tare da ita. Gaman manzance cikin zantukan malamai dangane da kalbun salim suka ce abin da ake nufi da kalbun salim shine ya kasance bawa yana da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala gwargwadon iko, yana da'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gwargwadon iko, irin yadda manzan Allah yake cewa a hadisi, ma nahaitukum anhu, manzan Allah ya ce fantahu, a wata ruwaya fajitanibuhu, duk abin da nace ku bari, manzan Allah ya ce ku bar wannan abin, ku haƙura da shi. Wa ma amartukum bihi, duk abin da na umarce ku ko nace ku aikata, manzan Allah ya ce fa'atu minhu mastata'tum, kowa yayi gwargwadon ƙarfin shi. Idan wannan yayi gwargwadon ƙarfin shi kada a kushe shi, idan wannan yayi da yawa kada a ce yayi riya, kowa yayi abin da zai iya. Ƙarfin ba ɗaya ba ne, damar da Allah yake ba mutane ba iri ɗaya bace, naka kowa yayi gwargwadon iko. Allah ka ba mu zuciya wacce take salima. Idan mun fahimci zuciyar da ake kira salima, sai mu fahimci cewa duk mutumin da yau aka ce mai wani abin da kake yi manzon Allah ya hana, to alama ne na cewa yana da kalbin salim. Sai ce da gaske kake wannan maganar? Ce wallahi da gaske annabi ya hana, hadisin yana cikin Bukhari ko yana cikin Muslim ko yana wuri kaza kuma ingantacce ne. Wannan abin ya rabu da shi kenan, alama na cewa wannan zuciyar shi salim. Me yake nuna haka? Ubangiji ya ce a Qur'ani, fala ha ce wa rabbika la yu'minuna. Manzo Allah ya ce, Allah yake cewa manzo Allah ya ce ina rantsuwa da ubangijinka ya manzo Allah, al'umma ka ba za su kasance masu imani ba hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, har sai sun sanya ka kai ne alƙali cikin abin da ke faruwa a rayuwarsu. Wane da wane abu ya faru tsakaninsu, waye alƙali? Manzon Allah. Fa in tanaza'tum fi shay'in sai farudduhu ila Allah, alquran kitabullah, war rasul sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma yadda al'amarin zuwa ga Allah, kuma yadda shi zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a zamanin rayuwar shi. A bayan rayuwar shi fa akwai zantukan shi suna nan, ayyukan da aikata suna nan a rubuce, kuma yadda shi zuwa gare shi sai ku ɗauke shi a matsayin ma'auni da za ku auna don a fitar da hukunci. Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Haka ya kamata mutane su dinga yi. To da haka la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Duk musulmi na ƙwarai in aka ce annabi ya ce, wallahi bai jin kunci. Duk yanda yake son abin nan, duk irin ribar da zai samu a ƙarƙashin wannan abin, wallahi ya haƙura. In dai annabi ya hana. A'a, ya shiga wani abu ne na kasuwanci wanda ake juyawa, misali zan yi cryptocurrency, na ce misali zan yi cryptocurrency, haka kuke cewa ko abin da ya kama da haka, aka ce wannan abin akwai shubuha a cikin shi, lallai akwai shubuha cikin wannan abin. To manzon Allah me ya ce game da shubuha? Ya ce faman ittaqa shubuhati, duk wanda aka ce wannan abin shubuha ne sai ce to ni na bashi, tunda dai har yanzu ba a gano ba, kawai na bashi, zuciyata ba ta yi natsu ba. Manzon Allah ya ce faqad istabra li dinihi wa irdihi, ya kuɓutar da addininsa, ya kuɓutar da mutuncinsa, ya zauna lafiya kenan. Manzo Allah ya ce wa man waqa'a fi shubuhati, duk wanda ake cewa wannan abin fa Malamai sun yi nan sun yi nan, har yanzu fa da ya ce to tunda dai an ce halal ne, akwai ai waɗanda suka ce halal ko ba komai za mu yi, saboda yana kallon maƙuƙun kuɗi da zai samu. Manzala ya ce waqa fil haram, zai fada cikin haram. Karra'i yar'a haula al-hima yushiku an yaqa fihi, ala wa inna likulli malikin hima, ala wa inna hima Allahi maharimuhu. Iyakar Allah shine duk abin da Allah ya ce haram ne, wallahi ka bar wannan abin. Zaman ka lafiya, ka haƙura da wannan abin, ka je ka gamu da Allah lafiya. Rayuwar duniya shekara 60-70 ne. Allah ya taimake mu. Illa man atallaha bi qalbin salim. Wannan daidai nan an gama bayani dangane da addu'o'i da Annabi Ibrahim yayi. Kuma a addu'o'in Annabi Ibrahim da yayi dukkaninsu Allah ya amsa mai in banda guda ɗaya. Wace ce? Na? Maganar roƙon gafara wa mahaifin shi. Kad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. Yace illa qawla Ibrahim. Anan ba za ku yi koyi da shi ba. Ma'ana a yau in kana da mahaifi, Allah ya kiyaye, la qaddar Allah, sai ba musulmi ba ne, duk wani abu da ake buƙata na biyayya zaka mai, amma ba za ka mai biyayya cikin sabon Allah ba. Mahaifiya duk wani abu na sada zumunci da biyayya za ka mata, wajibi ne. Amma duk abin da ke saban Allah ne karara, la ta'ata li makhluqin ya ce fi ma'asiyatil khaliq. Da haka Annabi Ibrahim ya roƙa wa mahaifansa gafara, mahaifi gafara alhalin ba musulmi ba ne. Kada a yau kai ma ka ce zaka roƙa wa mahaifi gafara alhalin ba musulmi ba ne. Shine illa qaula Ibrahim li abihi da ya ce la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allah min shay. To a nan sai in ce da ku, idan mun tattaro wannan ayoyin da muka biya, za mu fita da sakamako kamar haka. Annabi Ibrahim da ya yi addu'a, shin Allah ya amsa masa ne don kasancewar shi annabi? Ko ko a'a, mu ma matsayin mu bayi irin yadda Annabi Ibrahim yake bawa, akwai wani abu da ya yi cikin addu'o'in mu ma ashe a yau da za mu yi Allah zai amsa mana irin yadda ya amsa masa. Wanne ne? Ba ku fahimce ni ba. Shin an amsa masa addu'ar sani saboda shi annabi ne? Ko ko a'a, akwai wasu sinadarai da ya amfani da su da ya sanya aka anshi addu'ar saboda shi annabi ne? Kenan duk wanda ba annabi ba Allah bai an san addu'a shi? Yawwa, mu koma mu gani. Annabi Ibrahim kafin ya yi addu'a a bayanan da ya yi, sai da ya girmama Allah, ya yabi Allah da wasu kalmomi. Ko ba yaka ba? Inni bari'un ya ce a can baya, ina ne yake cewa? Yawwa, Annabi Ibrahim a nan yana cewa fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Daga nan fara ya ce allazi khalaqani, kaga ya yabi Allah ne. Fa huwa yahdin wallazi huwa yut'imuni wa yasqin wa idha maridtu fa huwa yashfin. A lokacin da yake faɗin wannan, ƙaddari Allah sarki ne, ƙaddari Allah sarki ne bisa ƙaddarawa. Ake cewa kaga wannan sarkin shi ya halicce ni, bayan da za a haɗa shi da wani, shi ke ciyar da ni, shi ke shayar da ni, shi ke ban lafiya. Sarkin a lokacin ya zai ji a ran shi? Zai ji cewa an girmama shi sosai, haka ne? To ashe Annabi Ibrahim ya girmama Allah ne. Ashe in kana son Allah ya anshi addu'a ka, cikin abin da za ka yi a matakin farko, ka yabi Allah, ka shimfiɗa yabo, ka kwararo yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ka gama ka zo za ka roƙi Allah, kana ɗaga hannu ka ce Allah ka bani gida da mota, Allah mashin, Allah kaza. Haba, ka yi gaugawa. A'a, ka yabi Allah, ka wasa Allah subhanahu wa ta'ala sosai. Huwa ahlu thana'i wal majd. Shi Allah shi yafi cancanta a yabe shi. Allahumma lakal hamd anta nuru samawati wal ardi wa man fihin, wa lakal hamd anta qayyumus samawati wal ard wa man fihin, wa lakal hamd anta al haqq wa wa'duka haqq wa qawluka haqq wal jannatu haqq wan naru haqqun wan nabiyyuna haqqun wa Muhammadun haqqun sallallahu alaihi wasallam was sa'atu haqqun wa anna sa'ata atiyatun la rayba fiha wa annaka tab'athu man fil qubur. Allahumma inna abiduka banu abidika banu ima'ika nawasina biyadika madin fina hukmuk adlun fina qada'uka nas'aluka Allahumma bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka An taj'al al-Qur'an al-azim rabi'a qulubina. Addu'o'in kana sai aka sai an yabi Allah su kunna. Idan aka yabe shi, wannan salo na farko kenan. Duk wanda yake so Allah ya amsa masa addu'a shi, ya yabi Allah, ya ka ɗau minti 30, awa ɗaya yaban Allah ne. Ka yi addu'a ka a minti 1 kawai, ka ga ya za ka yi minti 30 ko awa 1 kana yaban Allah. Mintin ƙarshe da ya rage ka ce Allah ka san buƙatuna ka biya min, ba na faɗi ba. Ka jira ka gani. Salo na farko kenan. A wurare da ake karɓan addu'a ko lokuta sun kasu gida biyu. Akwai zuruf zamaniya, akwai zuruf makaniya. Yanzu kaga duk wanda ya je aikin haji, akwai wurare sanannu a ƙasas, a nan Makka inda Ka'aba take, inda Makamu Ibrahim yake, inda Safa wal Marwa, da kaza da kaza, da filin Arfa, wurare sanannu. An kai addu'a tabbas wannan ana ansa. Duk wanda ya taɓa yi ya gani. Sai na biyu, akwai lokuta zamanna, kaman a cikin watan Ramadana, kaman lokacin goman ƙarshe, an ka raya ta gaba ɗaya ana sa rai ka sadu da daren Lailatul Qadari. Kaman lokacin da mutum ya yi azumi, yamma ta yi, lokacin da ladani yake kiran sallah, rana ta faɗi, a lokacin ana so kai addu'a. Da ire-iren waɗannan lokacin, kamar lokacin da ake saukar da ruwan sama, da ire-iren kamar lokacin da za a je yaƙi, ga yi na ana sahu za a fita yaƙi. Kamar lokacin da mutum zai yi tafiya, zai tafi Dubai ko Lagos ko Onitsha ko Abba, ya fito iyalai suna to Allah ya tsara hanya. To a lokacin in an yi addu'a ita ma ana ansa. Da haka wannan. Sai na uku, ana an san addu'ar bawa muddin bai yi gaugawa ba, muddin yana da wata dabara. Ita ce malamai suka ce cikin magabata, mai wayau shine wanda in zai yi addu'a sai ya yabi Allah a farko. Allah yana sauraron shi, ya ji yaban nan da ya mai, sai thumma yuthanni bi nabihi sallallahu alaihi wasallam, nabiyin sai kawo yabo ga manzon Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, Allahumma barik ala Muhammad. Yes, ima annabi salati. Manzo Allah ya ce wanda ya mun salati Allah na karɓa, yana mai. Kenan Allah ya karɓi salati ko bai karɓa ba? Sai ya shigo da addu'a shi a tsakiya. Idan ya gama addu'o'in shi ya gama faɗi, sai ya daɗa yin salatin annabi, ya kulle. Allah yana jin kunyar ya anshi salatin gefe da gefe bai anshi abin da ke tsakiya ba. Akwai saura da yawa, ɗan lokaci wata rana ya ba da dama za a faɗi. Kasan an faɗi da yawa ma mantawa za a yi ko? Ubangiji subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ba mu lada. Ubangiji ya ce illa man ata Allah bi qalbin salim, sai wanda Allah ya zo ma Allah subhanahu wa ta'ala da zuciya wacce take kubtattiya. Aya ta gaba Allah ya ce me?
وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين.
Malam. Na'am.
وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون.
Na'am. Ubangiji ya ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqin, za a kusanto da gidan aljanna lil muttaqina ga masu tsoron Allah, kamar yadda Allah yake cewa wa izal jannatu uzlifat, za a kusanto da ita aljanna a filin alkiyama idan an gama hisabi an ware 'yan aljanna, Allah sanya mu cikin su. Za a kusanto da aljanna ta zamto ba ta yi nisa ba, ta yadda 'yan aljanna ga sunan suna hango ta, lam yadkhuluha wa hum yatma'una, ba su riga sun shiga ba amma ga ta can an matso da ita ana hango ta. Akwai athar da ake kawowa cewa lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah, lokacin da aka je da shi sama, manzon Allah ya ce an shigar da shi aljanna, ya ga cikin aljanna. Lokacin da ya shiga aljanna, manzon Allah aka yawata da shi, ya ga gine-ginenta, ya ga benayen da ke cikin aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mamaki ƙwarai. Subhana khaliquha, tsarki ya tabbata ga Allah ga wanda ya halicci wannan gidan, gida na aljanna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai iya riƙewa ba, sai ya waiga da ya ga abin ya yi yawa, gine-ginen da ya gani. Ka duba manzon Allah ya rayu a zamanin da gidan ƙasa ake yi. Manzon Allah sai yake tambayan mala'ika Jibrilu, ya ce wai ina tawa take tukunna? Rai. Manzon Allah ya ce ina tawa take? Manzon Allah sai aka ce kalli sama.
Allah da ya daga kai sai ya hango kamar yadda kake hango gajimare a sama. Manzo Allah sai ya hango gajimare gayi can misali, aka ce kaga inda wancan can sama yake, to nan ma wasu nau'o'i ne na aljannatayya a wajen, su ne inda firdausu suke. To a can can in an je can ne, daga can ne za a je inda taka take. Sai ce to mu tafi mana. Mala'ika ya ce ka roƙi Ubangiji wannan, ni iya nan da aka ce mu yawata. Manzo Allah ya ta kallo, idan an nuna wa manzan Allah an je da shi can, kusan daɗin ai ya ƙare, ya riga ya gani. In ya dawo nan duniya shi a matsayin shi aljanna zai dinga jin to ai shi ya taɓa ganin tashi ma. A'a, har yanzu shi ma bai ga tashi ba, yana da wannan shauƙin. Irin yanda mu kuma ba mu ga tamun ba, mu ma muna da shauƙin nan. Cikin bayan Allah akwai waɗanda Allah ke azurta su, an fi samu a mutane na da da suka shuɗe, dan nagartattun bayi a da sun fi yawa sama da yanzu aiko. Akwai waɗanda Allah ke nuna musu aljanna a mafarki sosai, a mafarki ba ya nuna musu aljanna a mafarki. Kai Allah ka nuna mana mu ma, ga muna kewayawa, muna watayawa, muna fantamawa. Kai aljanna da daɗi fa malam. A tashe ka bacci kana wannan mafarkin, ai ka kifa ma wanda ya tashe ka bacci ma, shi bai san me ake yi ba ne. Ana mafarki wannan irin wannan zai tashi mutum bacci. Ai Allah dai ya kiyaye, amma ko ma waye ai ba za ka ji daɗi ba wallahi. Allah ka sa mu yi mafarkin aljanna mu ma, Allah ka nuna mana. Ubangiji ya ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqin wa burrizatul jahimu lil gawin. Ana cikin wannan yanayi su ma 'yan wuta, Allah ka tsare mu cikin su, za a bujiro musu da gidan wuta kawai. Ana cikin wannan yanayi za a nuna musu gidan wutan su ma, shine burrizat bi ma'ana uzhirat, za a bayyano musu da ita kawai su ganta. To dama manzon Allah ya faɗi a filin kiyama, ranar tashin alkiyama za a zo da wutar jahannama ne, wannan har 'yan aljanna sai sun ganta. Ubangiji subhanahu wataala ma ya shaida haka a Qur'ani. Ubangiji ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa waji'a yawma idhin ce bi jahannama. Wutar jahannama za a zo da ita filin kiyama ran tashin kiyama. Manzo Allah yake cewa yu'ta bi jahannama yawma idhin laha 70,000 zimam. Za a zo da wutar jahannama filin kiyama ran tashin kiyama. Laha 70,000 zimam, an daure ta da igiya ko kaca ɗai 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 guda 70,000. Kowace kaca guda ɗaya ma'a kulli zimam 70,000 malakin yajrunaha. Mala'iku 70,000 sun riƙe kaca ɗaya. Ka duba girman mala'ika ɗaya. Wuta ta hango bayan Allah da suka saba wa Allah. Allah ya ce innaha tarmi bi shararin, daga nesa ta ja sija, ta ja sija. Idan ta yi wani irin kuka wutas, iza ra'atuhum min makanin ba'idin, tace sami'u laha taghayyuzan, sai ka ji tana fushi, tana wani irin kugi, wa zafira, tana wani irin sauti. Idan ta yi wannan kukan, ta yi kugi, mala'iku suka riƙe ta, sai ta watso 'ya'yan da ke cikinta kawai, sai kaga shine tarmi, tana jifa bi shararin kalkasar, sai ta watso garwashi cikin talikan bayi. Nan hankalin kowa zai tashi. Ka annahu jimalatun sufur wailun yawma idhil lil mukaththibin. Ana cikin wannan yanayi bayan Allah na gware, Allah zai ce a matsar da su, a matsar da su, kada su tsorata. Wahum min faza'in yawma idhin shi aminun. Bayi na ban so su tsorata, ina so su samu aminci da natsuwa, kan wuta ta tsorata su, a matsar da su, su daina ganin ta ma, su matsar da su gefe, a matsar da mu kenan insha Allah. Allah ka raba mu da wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa narukum hadhihi, wannan wutar da kuke girki da ita a nan duniya, wannan wutar da aka sassarrafa take wannan abun da kake ganin wannan wuta tana ci balbal, juz'un min 99 juz'an min nari jahannam, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wuta an kasa ta kaso 100, kaso ɗaya aka ɗauko aka shigowa da Annabi Adamu nan duniya. Lokacin da za a shigo da ita, a wata ruwayoyi aka ce sai da aka sa mala'iku su tsoma ta a ruwa. Za ka san in ka sa wuta a ciki za ta je can haka ko tana rage mutuwa, tana sai da aka takaita ta tukunna ta kai. Ubangiji ya ce a duba, aka duba, ya ce a daɗa sa ta a ruwa ta daɗe wannan kaso ɗayan fa, yadda aka dakusar da kaifinta sosai, sai aka ce to a bashi shi ya yi amfani da ita. Ya Ubangiji, da an sake ta ta shiga duniya a haka, wannan kaso ɗayan zai ce za ta ƙona duniyar. Haka suka faɗi. Sai da aka takaita ta.
Lokacin da manzo Allah ya faɗi wannan magana wa sahabban suka ce kaso ɗaya cikin kaso 100, kaso ɗaya ce wannan. Manzo Allah ai kaso ɗayan ma in kanat lakafiya, da azaban ma da wannan kaso ɗayan ta duniya za ya isa. Sai ce wallahi an fifita ta tafi wannan. Lokacin da aka halicci wuta, an ce an halicce ta farasal. Manzo Allah ya ce Allah ya ce wa mala'iku su zuga ta. Suka zuga ta da mazgi, aka hura, aka hura, aka hura, ta canza ta yi yellow, ce ba ta yi ba. Su hura ta yi bulu, ta ce ba ta yi ba, ta yi ja, ba ta yi ba, sai da ta yi baƙa ƙirin. Allah ya ce to ta yi haka. Wannan ita ce makoma wanda ya saba wa Allah. Allah ka tsare mu. Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ceci kanku tun a nan duniya, ku ceci kanku. Kaga duk wanda ya ido bi da mala'ika, wallahi kashin shi ya bushe, ranan zai tafi. Kana ido bi da mala'ika, lokacin zaka fara tunani, ina lokaci ya wuce, wallahi ba zai ƙara ma minti ɗaya ba. Kana da dama yanzu, in tuba ne ka tuba, in gyara ne ka gyara, kana da lokaci. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa wa burrizatul jahimu lil gawin, za a bayyanar da wutar jahim, ɗaya daga cikin nau'o'i ko sunaye na wutar jahannama, ko kuma wuta ce da Allah ya tanaje su dan azabtar da waɗanda suka saba masa kenan, lil gawina, ga batattu. Lafazin algawina daga algiwaya ne, ma'ana ad-dalal kenan, bata. Wasu suka ce algawina su ne almushrikuna, waɗanda suka haɗa Allah da wani a nan gidan duniya. Wasu suka ce algawina su ne alkuffar. Gaman manzance cikin zantukan malamai suka ce duk wanda ya saba wa Allah a nan gidan duniya to yana cikin algawina. Shine wa burrizatul jahimu lil gawin wa qila lahum, an biya ko, wa qila lahum aina ma kuntum ta'budun. Za a ce da su a wannan rana aina ma kuntum ta'budun, ina abin da kuka kasance kuna bautawa a gidan duniya, min dunillahi, koma bayan Allah wanda ba Allah ba. Hal yansurunakum, shin sun taimake ku a yau? Aw yantasirun, ko su akwai taimakon da suka ma kansu? Su ma ba su taimaki kansu ba, ballantana su taimake ku. Wa idha hushira nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. Mu cike da wannan kissa gatatan cikin Qur'ani. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr. Ai ƙarshen dai wanda ya saba wa Allah shaydan ne ko? A ran tashin kiyama shaydan gashi a wuta, ƴan wuta ga su a wuta, mutane suna ta ihu a gidan wuta, wayyo wayyo wuta zafi wayyo. Wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk. Malik zai yi shiru kaman bai ji su ba. Wasu ruwa an ce sai sun shekara 70,000 suna wannan kalmar, ya Malik, mai tsaron wuta kenan, liyaqdi alaina rabbuk, ka roki Ubangiji kawai mu mutu kawai. Ba mutuwa fa a lahira, mutuwa a nan duniya ake yin ta, wallahi a lahira. Shi yasa ga hadisin ta ai mun biya da ku. A ran tashin kiyama yan aljanna da mun shiga aljanna, yan wuta na wuta, nada munadin, mai kira mai shela zai yi shela ce ya ahlal jannati, ya ku yan aljanna, ittali'u, ku leko, wa ya ahlan nari ittali'u, ya ku yan wuta ku leko kuma. Duka sai kowa ya leko. Malamai suka ce yan aljanna za su leko suna jin tsoron ka a ce a fito a koma duniya a ci gaba da sallah. Yan wuta suna farin ciki za su leko, kila a ce su fito. Sai a zo musu da wani abu kamar rago tsakanin wuta da aljanna. Kaga Allah mai hikima, aljanna tana sama, wuta tana can ƙasa, amma an ce tsakanin wuta da aljanna. Kuma yan aljanna muna kallo sai a ce ma haza, menene wannan? Kowa zai ce almaut, mutuwa. Ya duk wanda zai bar duniya, ran da zai bar duniya ba ya ganta ba? In ya ƙara ganin ta a filin kiyama ya santa, ai sun taɓa haɗuwa. Kowa zai ce mutuwa ce. Sai mala'ika Jibrilu aka ce ya zo da wuƙa a kwantar da mutuwa, a yanka ta, jini ya fita, ta shura ta shura, ta mutu. Sai a ce ya ahlal janna, mutuwa ta mutu. Ya ku yan wuta, mutuwa ta mutu, ba mutuwa. Da haka ya ku yan aljanna, khuludun fala maut, ku koma ba za ku ƙara mutuwa ba. Wa ya ahlan nari khuludun fala maut, ya ku yan wuta ku koma ba mutuwa. Duk azabar da zaka ji wallahi ba mutuwa, sai dai mutum ya ta ihu. Aisha matan manzon Allah take cewa falau mata ahadun farahan, inda farin ciki na sa a mutu, yan aljanna duk sai sun mutu ranan. An ce su shiga wannan gidan ba mutuwa, ba cefane. Wani zai ce malam cefane na damun shigo.
A bai damu na, alhamdulillah akwai rufin asiri, amma dai da yawa cefane na damun su. Eh, ba cefane, ba rashin lafiya, ba basir, ba malaria, ba kuɗin haya malam. To kaga wannan yan wuta kuma suna wuta ba fitowa. Innaha alaihim mu'sadatun sai fi amadin mumaddada, za a rufe su a wuta. Ana cikin wannan yanayi, waɗannan suna nan, waɗannan suna nan. Akwai magana da na ɗauko ta kawo nan, wace ce? Na'am, akwai magana da na ɗauko zan faɗi, na ce mu cike da ita. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amr. Shaydan to a cikin wutan nan bayan an yi wannan an ce mutuwa ta mutu, yan wutan sun koma ai ihu he da sabo, mutuwa ta mutu ba mutuwa. Dan a filin kiyama kalmar da suke suna cewa ya laitani kuntu turaba, suna cewa kai can su ina ma su zama ƙasa. Saboda ranar tashin kiyama manzo Allah ya ce yi uta mai sauri lokaci ya wuce, za a zo da rago, da rago a nan rago sun yi rago fa, rago sai an tashi ragon da kuka taɓa yanka waɗannan, da saniyar da ka ta yanka, da raƙumi, duk sai an zo da su, da zaki. Wanda ya taɓa, manzo Allah ya ce wallahi ragon da ya taɓa tunkurin wani rago da zalunci wallahi sai ya rama. Rago dabba za a sa ma wancan ƙaho a ce rama tunkurin da ya ma. Idan ya rama za a tambayi sauran raguna akwai mai bin shaƙi babu, a ce ya zama ƙasa. An gama hisabi, shi ya zama ƙasa. Kafirai da sun ga wannan za su ce ya laitani kuntu turaba, ya kai can shi ce shi ma ya zama ƙasa kawai. Allah ya raba mu da rayuwar da mutum zai ce ya zama ƙasa. Ana yi wa magana shiga aljanna kana cewa ka zama ƙasa. Wace irin rayuwa kama kanka a duniya? Ka gyara, tana da lokacin gyara. Ana ciki za su yi ta ihu suna Allah ya tsine ma shaidan, Allah ka tsine ma shaidan, duk shi ya ja wannan matsalar. Ana cikin wannan yanayi an ce za a zo a ajiye ma shaidan wani mumbari, ya ce kai kowa ya shiru ku dakata. Kuna cewa wani wai shaidan shaidan, ina shaidan din yake, waye? A ce ga kanan kai ne, duk kai ka ja wannan matsalar, duk wanda ke cikin nan kai ka kawo shi. Ya ce kai ku shiru, inna Allah wa'adakum wa'adal haqq, Allah ya muku alƙawali, alƙawali na gaskiya a gidan duniya. Ba annabin da bai faɗa muku akwai aljanna ba. Ni kuma na zo ni ma na muku nawa wa'azin, wa wa'adtukum sai fa akhlaftukum, ni kuma na muku nawa alƙawalin kuma na saba. Dama Allah ya faɗa muku ni ban cika alƙawali. Wa ma kana li alaikum min sultanin ila akhir qissa. Haka wannan abin da zai faru kenan, sananne ne kuma kowa ya sani. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Abin da muka biya daidai Allah ka ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Can kwanakin baya akwai wani bawan Allah da ya siya wasu littattafai na huruful hija'iyya ya ba da a raba wa ɗalibai, kuma an rarraba daidai gwargwado a lokacin nan. Allah ya saka masa da alkhairi, muna karatu da shi, ƙila ma yana cikin mu yanzu a zaune. To a yau ma akwai bawan Allah da ya aiko da littattafai ga su guda 5 na ƙur'anai sababbi. Allah bai kaddara dai mun yi magana ba, ya dai aiko, mun yi waya ba mu haɗu ba dai, kuma shi ma na tabbatar muna tare da shi yanzu. Akwai wasu littattafai kuma ga su na huruful hija'iyya su ma guda 50 kusan. Allah ya sa mu dace. Wannan ƙur'anan za mu raba su ne a yanzu a nan. Akwai mutanen da sun cancanci a ba su, haka za mu ba da sai mu yi addu'a. Wannan ni nawa ne, wannan a ba alaran ma shi ma. Wannan baba gashi, wanda ya duk waɗanda suka san shi sun san me yasa na bashi. Akwai wani dattijo da zuga ya can a can ya tashi ya je alwala. Yawa wannan ga ya can bai farar rigar can shi ma ku bashi. An gane yawa, ok, ashe Alhaji Safwani. An gane mutumin da nake nufi ko? Eh. To kai bara in baka nawa gashi kai ma. To wannan kuma rana Asabar a wajen karatu insha Allah kusan kowa zai samu. Mi salati ga Annabi. In ya zo mutumin da Allah mai gana sai ya zo ya ansa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.